To madalla, sannun ku da ƙoƙari, za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin masu sauraro da lokacin abu na aiki ne miki lali marhaba.
To barkanmu da ƙara haɗuwa dai a karo na ba adadi dai.
Ai ba za ki kama ba kenan. Ke ma kin haƙura, kin san ba daidai kike shaftowa ba.
Na haƙura gaskiya.
Tom, a shirin da ya gabata mun tsaya inda kike so ki lallaɓa ki bi mijinki, ita kuma ta gane sai ta biyo ta raka ki, ya aka yi?
To daga nan dai sai ta ce da ni wancan, na ce na'am, na gane wayanki, mijinki kike so ki bi. To ba so nake ni in raba ki da shi ba, na fi ki sanin halin wane ne tunda ni na haifa kayana, ba shi da mutunci. So nake na ƙwato miki yanci. Wallahi yanda nake jin ki har raina tamkar ni na haife ki nake jin ƙaunar ki, saboda wallahi duk matansa ba wacce ya aura mai nagartarki. Kina min biyayya, kina so na, kina kyautata wa ƴan uwansa, don haka ki yi haƙuri ki taya ni mu ɗan ƙwato miki yanci. Kwana ɗaya sake zuwa biyu, ba wai da yawa ba. Na ce mata ni gaskiya umma ni dai ki yi haƙuri kawai in tafi. Ta ce wallahi sai dai ba zan tafi ba. Ta ƙwace waya ta riƙe hijabi, na haƙura da ƙyar na hau gadon nan na kwanta, ba bacci nake ba, ina ta tunani. Gari ya waye, shi kansa ba bacci ba, da sassafe sai gashi ya zo gaisuwa. Wani gun ina jin sai kai ƙarfe 10 bai zo gaishe ta ba.
Ta.
Amma ranan ƙarfe 7 ma ba ta yi ba.
Ya taho.
Ya zo gaishe ta, kuma ta mun kashe dama ta ce in ina ɗakin in ya zo kan na nuna ma ido na biyu. In zai awa ni ma in yi awan nan ina baccin ƙarya.
Ta.
Kada mu yi magana. Sai ya zo. Ya gama gaishe ta, tana daga tsakar gida tana shara. Amma me zai zo iya ɗakin tunda sun gaisa ya je gani, sai ya shigo. Ya zauna kan kujera, ina katifa na ƙara rufa sai na juya. Bacci ya bacci. Ya gama zamansa da danne-dannen wayarsa, ta yi banza da shi, ni nan ne banza da shi.
Shi ma tunda ta gaya miki.
Eh, ransa ya ɓaci, ya rasa wannan me yake faruwa, sai i fita sai ta yi mata to ni barin garin zan yi, sai ki riƙe ta gata na. Tunda kin hana ta ta da ɗakin ta, ta dinga mai faɗa inda ta shiga ba ta nan take fita ba, ta dinga dai mai faɗa sosai. To mutum ne shi mai zuciya da baya son faɗa.
Ta.
Ya ƙara ƙullata ta a ransa, ya tafi gida. To ni kuma bayan na yi baccin nan na gama na tashi sai na yi wanka, ta sirka min ruwa ta kai min bayi na yi wanka, ta gaggasa min wannan wuya na fa da yake ciwo.
Allah sarki. Da kanta, eh.
Ta siyo min magani ta shashafa min, ta ban na sha na sha. Tace da ni in zauna in aka yi sallah azahar za ta mai da ni gida. Sai na ce mata ai na ji sauƙi, ni ta mai da ni in je in abincin rana. Ta ce da ni wannan ke yarinyar nan wai baki da hankali ne? Na ce a'a wallahi ni na yafe mai. Ta ce da ni to Allah ya miki albarka. To na gama jin rediyo na sai na zo, sai ta ce da ni to kin shirya? Na ce na shirya. Ba abin da kike so? Na ce babu. Ta ce da ni to na san ki kina son tuwo, ko za ki tafi da shi? Na ce a'a na ƙoshi. Na sa hijabi na, ta raka ni da kanta har gida. Muka je muka samu gida a rufe. Ta ce to ko ya bar garin ne da gaske yan nan? Na ce wallahi ban sani ba. Sai ta bubbuga gidan, shiru ya ki buɗewa, ya zuciya. Sai ta ɗau waya ta kira ta ce ni ce nake buga ƙofa, ka zo ka buɗe mu. Sai ya zo ya buɗe, ya fito daga wanka. Yi kutu-kutu da rai kamar zai ci ta koma da ni, ba ma ya san gani na. Ta wuce saboda ta tsaya ta ji ma me zai ce ba, ta wuce da ni ta kai na har ɗaki na. Har gado kamar rana aka kawo ni.
Amarya ta karo na biyu kenan.
Ta ce da ni ko ya mun magana na rabu da shi, duk abin da ya mun ita in zo in gaya mata. Kada na ji kunyar gaya mata duk abin da yake faruwa, domin sai ya kashe ni a banza, muna wannan dajin ba a san me yake faruwa ba. Na ce mata to ba matsala. Tana tafiya imai da gida ya rufe. Izo ya tsaya a kaina. I dinga masifa. Na je na haɗa shi da uwarsa. To wallahi duk duniya ba wanda zai mai shinge da uwarsa sai ni. Ni na zama munafuka. Na ce ka yi haƙuri, wallahi ba zuwa ni dan na gaya mata ba. Ka ji dalilin da yasa na je gidan nan, ba ta nan ne mai kitsa. Kuma ni ba ni na gaya mata ba, ganin tabo ta yi a jikina. Kawai ta ce min me ya faru. Shikenan sai ta ce ice da ni i dinga faɗansa, i dinga faɗansa dai na dinga baza haƙuri. Ice duk ranar da na ƙara gaya wa mahaifiyarsa abin da yake faruwa, to daga ranar auren mu ya tashi. Shi ba zai iya zauna da mace da za ta je ta faɗa abin da yake faruwa ba. Sai nake cewa to ka yi haƙuri. Shikenan ana haka na tashi na ɗora abinci na gama na dafa ruwan zafi, na ce mai wuya na har yanzu baya sarrafuwa. Sai ya dinga gyaggyara mun wuyan nan ina in yi haƙuri.
Na ce to babu komai, ai ya wuce. Da yamma bayan ya fita sai ta zo gidan ta ji me ya faru, ta ce min me ya ce, ya miki faɗan ko ya kuma dukan naki? Na ce a'a, bai da ke ni ba, ya dai ce kan na ƙara gaya miki abin da yake faruwa, kuma na mai alƙawarin duk abin da zai min wallahi ba zan kuma gaya miki ba. Ta ce kar in cuta mata rayuwa ta, nace ta yi haƙuri, ni na fawwala wa Allah rayuwar tawa. Muka yi haka ta tafi. To tafiya tana tafiya dai, yau daɗi gobe ba daɗi. Ana haka dai ciki yana ƙara ƙwari. Na fara zuwa asibiti, a haka dai masifa dai ta yau daban ta gobe daban dai ba daɗi. Sai na ga zaman nan da nake ba biyar ba goma shi ba bai ike ba, sai na fara wannan sai da kayayyaki. Na zo na faɗa a gidanmu a ban jari. Aka ɗan bani jari, na fara sassai da kayan yarina, ina sana'ata A unguwar dai.
A unguwar. Amma kin ce unguwar sabuwa ce, ya kike yi?
Wallahi yarinya na samu a cikin gidansu take ɗaukar min talla take tafiya da su can anguwarsu. Ba wanda ya taɓa zuwa gida na siyan wani abu. Sai dai ta ɗauka ta ɗan tallata min abin da ta yo ciniki, abin da ya ɓata ya ɓata, abin da ta yo ciniki in ba ta lada.
Shi
Zaman dai in zauna haka kan in dinga tambayar tasa muna rigima. Ni in dinga sarrafawa. Da iga ina wannan ma sai ya daina haɗa biyar ɗinsa, ta daina haɗa ni da shi.
To.
Zai ajiye min abinci da kuma, amma ce fa nan yau da gobe ni zan yi wa kaina. Duk ban damu ban gaya wa kowa ba. Muna ta ci gaba da zama, wannan mata tasa ta dawo ta kwana 2 3 ta koma.
Haka ake.
Kamar dai shift ne, in ta zo ta ɗan game muke yi, sai kiga ta kuma haɗa ina da ina ta tafi. Da zarar ta tafi fatsiya sai ta ƙaru.
To.
Abu yake dawowa sabo ita galgale. To daga nan sai kan hankalinsa kwata-kwata ɗungurungun ya bar kaina. A gabana shine chatting, shine waya, kula waccan mace, kula waccan mace, da yana zaune ba sakar sai a kira su a waya sai ya fita. Sai a kira su a waya ya fita. Dama tana na zo garin ina zaune ake fara bani labarin cewa mayaudari ne shi.
To.
Shine kula waccan, shine kula waccan, ba wai auren ba ne, ni kaina Allah ne ya rubuta auren. Amma yaudara dai ta fi ƙarfi. To duk bana damuwa da mutane saboda me, ni ina cikin gidan kuma muradi na Allah ya zaunar da ni. Ban taɓa challenging ɗin shi akan wai me yake faruwa ba, na bawa Allah. Ni iyakaci in mai iya abin da zan iya na zamantakewar rayuwa. To duk abin da nake mai baya gani. Laifi in ya ɗauko ni ce, ni ce, ni ce dai laifin nan duk kuma na ɗauka, wallahi ba na yi.
Kuma ba kiya yi? Ni duk a cikin wannan labarin naki ban taɓa ji inda kika ce kin yi laifi ba.
Wallahi duk abin da kika ji haka abin yake.
Duk ba inda kika yi laifi.
Wallahi duk ba inda nake laifi. Laifi na ɗaya da idan ya zo ina mitarsa ina masifarsa, zan ce mai ka yi haƙuri, da ka yi haƙurin nan zai ce to ai ban isa ba, bai san haƙurin ba. Sai na ce to tunda baka son haƙurin ka yi abin duk da za ka yi, ni dai na baka haƙuri ka yi. To sai in yi shiru. To shi in dai yana faɗan kar a tanka, to ni kuma zan ce ya haƙuri. To daga ya haƙuri a tunanina ai na ba shi haƙuri ne dan abin ya wuce. To sai zagi, to in yana zagi na fa zan ce ka daina zagin iyayena, mahaifiyata tana ƙasa, ka dinga zagin ta an zaga. Sai in ce to ba komai, na bawa Allah. To fa daga haka in nace fa na bawa Allah nan shine sai duka a biyo baya.
Daga na barwa Allah.
Daga na bawa Allah, ni ba zagin shi ne ba, ni ba wani abu ne ba, ba ta ne ba zan yadda ba. Sai i gama duka na ice sai ya miƙo min waya. Kina da alƙali? In ce ba ni da shi. Kina da mai ƙwato miki yanci? In ce babu. Yace to in dai babu, sai ya tofa min yau, sai ya ce ai na fi ki rashin mutunci.
Sai tufa ya wuce na san.
Sai kin taho wallahi yawu haka zai tofan a jikina ya ce ƙaramar mahaukaciya.
Yake cewa.
Ai ni na riga na fiki, wallahi na riga na fiki, in miki duk rashin mutuncin da na ga dama, hukuma ce ni, sai rarrashi kuma sai dai a jira sai a dara sai a fadar Allah.
Haka yake faɗe ma shi da kansa a fada.
Wallahi haka da kansa yake gaya min cewa ya san ya fi ni a duniya, ba zan iya shari'a da shi ba.
Yace.
Sai ya miƙo min waya ya ce in kuma ina ganin zan iya shari'a da shi ga waya, in kira duk wanda nake ganin gata na ne a duniya.
To.
Ina nan ina jiransa. Sai in ce kawai dai yana ganin yana da ƴan canji.
Shi wani ne daban?
Sai in ce babu komai, na bawa Allah. Sai ya ce to a haka miki.
To.
Yi mun duk nan zai ce ga waya, kuma dukan nan ba adadi, kin ga nan tabo ne na duka.
Na ga tabo na.
Nan tabo ne na duka.
Yanzu wannan tabon duka ne a fuskarki?
Wallahi tabon duka ne.
Ya lalato fuska.
Wallahi duk zai yi mun miki. Nan ido na da kika gani yayi shatin baki, wallahi duka ne.
Eh, gashi nan. Eh, eh. To.
Akwai lokacin da ido ke ni za mu tafi can dangin mama na biki. Wallahi ido na rufe jini gaba ɗaya ya taru, amma da naje suka yi ta tuhuma ta, sai na ce suf ne ya faɗo mini.
To.
Eh, na ce shine gaba ɗaya ya faɗo mini, sai murfin suf ɗin ya ɓalle ya faɗan min a ido, ya daki ido na. Duk kowa ya gani ya san taban naushi ne, amma sai na dinga kare kaina.
Har naushi a ido?
Naushi ta ko ina, ga tsohon ciki wata 7 a lokacin.
Kuma naushin ki suke?
Wallahi hawa ma kaina zai yi ya miki.
Hawa kanki a kan cikin?
Cikin.
Ya miƙe.
Wallahi ya ce wannan cikin in an isa yau ai naƙudarsa.
Inna lillahi, akan ki.
Wallahi akan cikin. In yi kuka, in yi kuka, in ce na gode wa Allah, ne kuka, ne kuka, kukan nan kaɗai nake ban tun da ake abun nan. Wallahi ban taɓa zuwa gidanmu na faɗa ba.
Duk ba wanda
Dan a ƙwato min yanci ko a ce za a raba ni da shi tunda na gaji a dawo gida, wallahi ban taɓa faɗa ba.
San halin da ke ciki ba.
Amma shi da kansa yake zuwa gidanmu i cinga faɗa, i ta surutunsa, ƙarya da gaskiya i ta faɗi. Sai daga gidanmu ina zaune in ji an kira ni, me yake faruwa? In ƙara fashewa da kuka na, in ce kaji kaji baban mu ice na yi haƙuri tunda ba mai son hayaniya bane. Ice da ni in bawa Allah nan da nake cewa na bawa. Nace tunda ya haɗa ni da ku ni na barsa da Allah. Ice to ki yi haƙurin. Haka zan ci gaba, muke ta mu'amalan nan, muke ta mu'amalan nan. To shikenan ana nan rana tsaka, ciki na yana wata 7. Sai muka yi wata rikici, sai ice da ni aure zai yi nan da sati 2.
Aure?
Sai na ce aure za ka ice aure ko zai nan da sati 2.
Ina wata mai zuwa da dawowa?
Tana nan kuma tana mazaunin matarsa.
Haka dai ake. Auren bai mutu ba.
Aure bai mutu ba. Shikenan sai na ce mai to ba matsala, Allah Ubangiji ya haɗa mana alkhairi. Mun zama mu uku kenan. Malam kawai sai na ji ya dawo sai ta ya ma fasa yin auren, ni zan nemo mai mata auren.
Ke wai?
Ni da kaina.
To.
Sai na yi dariya, na ji abun fa kamar drama. Ni zan nemo maka mata aure? Ice wallahi ni zan nemo mai. Sai na ce mai wallahi ban san wacce zan nemo maka ba. Dan haka na baka wuka da nama, dukkan nemo wacce kake so, wacce hankalinka ya karkata akan ta, kawai buri na Allah ya ba mu zaman lafiya. Inda dama zama sai a zauna, in babu dama dama ni kaɗai ɗin ma ga halin da ake ciki, sai in ce Allah ya haɗa kowa da mafi rabon na alkhairi. To kin daɗe ba ki tafi ba, dama ga hanya nan. Dama ya saba min haka, ice ga hanya nan ba zan iya zama ba.
Ki tafi.
In tafi.
Sai ki zauna.
Eh, sai in ce ba zan tafi ba, ka dai ya haƙurin. Sai muka yi wannan magana, sai nake ganin kamar raha ce, sai i tafi. Sai da daddare sai i kira ni a waya, yace da ni magana sa fa shi daga sai yake, dan haka na nemo mai mata kafin ranar Juma'a ya dawo.
To.
Na yi ta nazari, na ce mai to, ya ɗauki kati, ya turo min da katin 1000 a waya. In kira wacce nake ganin na mai ko wacce zan mai hanya mai waya dai ga kati nan isasshe.
To.
Shikenan sai na kira wata ƙawata. Na ce mata kin ji kin ji kin ji halin da muke ciki da mijina, amma ya ce lalle in nemo mai mata, ni kuma ban san wacce zan nemo mai ba. Sai a rana sai take cewa ai ƙawata wance ta fito ba ta da aure. Sai na ce faɗuwa ta zo zai da zama. Dama akan gaban neman matan nake. Sai take cewa to wance karki yadda ki haɗa shi da wance gaskiya. Za ta ƙwace miki miji. Na ce ta ƙwace mun ba ruwanki, ki tura min da lambar ta. Kawai a lokacin sai ta tura min da lambar ta. Na kira ta nace ni ce wance wance. Ta ce a ya kwana biyu muka ta waya sosai, ya gida? Nace ashe auren ki ya mutu, Allah ya kyauta. Ta ce amin. Nake ce mata to dan Allah da zan nemi wata alfarma a wurin ta za ta iya mun? Ta ce za ta yi mun. Za ki yi mun kin amince? Ta ce za ta yi mun. Sai nace ne miki miji ba tare da ne miki shawara ba. Ta ce wane ne mijin? Nace ta bari ranar Asabar zan zo gidansu. Zan zo mata da mijin da ne mata. Kin san dai ba zan miki zaɓin banza ba. Ta ce ta sani. Muka yi abin nan sosai. Sai na kira ta nake cewa mun gama, na yi maka mata, sai munna.
Yake.
Idan ga munna ice nan duniya me nake so?
To.
Na ce wallahi babu komai, ni na ma dan kawai kwanciyar hankalinka dan mu zauna lafiya. Ana haka sai ta yi tukuici me zai bani? Na ce wallahi ba na son tukuici. Sai ta yi na ga wani hijabi mai kyau zan siyo miki shi. Sai gashi kwa da hijabinsa har ƙasa, tukuicin wannan ansa da na bashi mai daɗi. Ya dawo muka kwana da shi. Na ce mai to kaji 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 yadda muka yi da yarinya, mun nace mata da yamma yau za mu je. Ya ce to ba matsala. Na ɗauko mai sababbin kaya gogaggu ne dama, na ɗauko na sa mai turare, i wanka ne gayu.
Kuka tafi zance.
Muka tafi zance. Muka je da ya sauke ni a gidansu, na ce to ya jira in gama maganganun da zamu yi da ita da mamanta, sannan sai a kira sai ta shigo ko kuma ta fito. Na ce ka kin na kira maman, na ce kin ji kin ji zancen da muka yi da wance baki sani ba, yau zan warware miki ji. Ta dinga mamaki, da kaina zan zo neman auren mijina. Na ce mata wallahi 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 da gaske nake, kuma wallahi babu komai a raina sai alkhairin wannan aure. Dan Allah dan Annabi ki yarda ai wannan abu, ki rufa min asiri. Ta ce ban ta gane rufa asiri ba. Nace ni da a ɗauko min wata gwara a ɗauko min wannan yar, kamar yar uwata ce wance. Tunda tare muka yi makaranta, komai tare muke, dan haka dan Allah gwara ni ita. Ta san halina, na san nata, zamu fi zaman lafiya. Yarinya kamar ba za ta yadda ba, ta ji na ce mata ai yana ban min wadataccen kuɗi da jin daɗin rayuwa. Kuma wallahi a lokacin ni nake wa kaina kusan komai.
Amma kuma yana da shi ai.
Yana da shi, ba zai yi mun ba saboda kawai ya canja hankalin nasa baya kaina. Sai na ce mata ai ko kuɗi ni wallahi kuɗin ce fa ne sai ya ajiye mun sama da 10,000. Ɗauka kawai nake. In zan yi tafiya i bani kuɗin transport wadatacce. Na dinga dai gaya mata dan ta yarda ta ji daɗi ita ma. Daga nan dai yarinya dai ta lamunce mun, ta ce to ba matsala, ta ji daɗin wannan kalami da na yi mata. Na haɗa wannan soyayya, na ce to ta fita su yi zance. Ina zaune muna hira da maman ta, suka je suka yi zantukan su, ban san me suka kulla ba. An yi aure ba an yi aure ba, na dawo gida. To ya dinga kwashe zance na ina gaya mata, sai ta fara nazarin cewa anya wannan mijin zama ne. Sai ta kiranta ce da ni, wancan min yi waya da mijinki ya ce min kaza. In ce mijinki dai ai ke ma matarsa ce. Muka yi ta wasa da dariya dai. Daga haka kawai ma sai hankalin shi iba kanta, saboda ya nuna mata ayi aure, ita kuma tana jin tsoro saboda kar a zo ita ma a haɗa ai wannan rikici. Sai ya kuma hango wata, tunda dama yana da ƴan matan wai ba bai da su ba ne, mai hange hange ne shi. Sai kuma hango wata. Ina zaune rana tsaka, ranar bai gayan zan yi baƙuwa ba, bai gayan koma ba, kawai ina kwance. Na gama mai abin kare, sai ya ce da ni kina da salatab? Na ce ina da shi. To dan Allah samun a hannuna kamar an sa mun ruwa.
To.
Sai na ce to wani kuma za a yi wa ƙaryar cewa ruwa aka sa. Sai i gama dariya dai. Sai na sa mai, na yanke da reza na saka mai, sai ya fita.
Ga wata sabuwa.
Ici wankansa i kwalliya. Ashe ranar baƙi daga wata garin ya ce musu bai da lafiya sun zo duba shi, kuma dama yarinyar yana ta ce mata zai aure ta, ta zo da zancen ta zo ta ga gidansu, ta ga matarsa, ta je ta gaida babarsa, a tabbatar mata da zancen aure. Yarinya tana yin aure daga sai duk girma na da kika gani te biyar ɗina.
Eh? Biyar? Runduna guda ce kenan.
Wallahi ko ba ta yi biyar ba za ta yi huɗu.
To fa.
Ana haka ina nan dai kwance ba ta fara an ga yawan zan baƙuwa ba, sai ya fita can layi ya je ya haɗu da ita, sai gashi suka jero suka tau da ƙawata da ita da ya ishi. Sai ya shigo i sallama, ina uwar ɗaki a kwance suka zauzauna. Ina hango su ta glass suna shigowa. Ban dai yi magana ba. Shikenan sai ya shigo sai ya ɗaga labule. Ba ki san an yi baƙi ba ne, ba za ki zo ki gaishe su ba. Sai na ce ka yi haƙuri ban sani ba. Sai na fito. Na ce ina yi kwanan ku? Yarinya ko magana ba ta yi ba saboda ya riga ya gaya mata ni ba mai muhimmanci ba ce, lallabawa ike wannan cikin na haihu zai sake ni ya aure ta.
To.
Sai na ce ina yi kwanan nan naku, bata ansa ba, sai ƙawarta ce ta ansa, tana ta min kallon banza. Babu komai a gidan nan ne. Na ce akwai ragowar kayan kari. Na je na ɗaɗɗauko musu, na ɗauko plus ɗin nan, na ɗauko musu kayayyaki da na soya na ajiye musu. Sai na koma uwar ɗaki na kwanta. Bakin ciki ya dame ni a raina, na ce wannan mutumin rashin kin da imin har ya kai haka ya kawo mace gidan nan ba zai gayan ba.
To.
Kawai sai na buɗe wardrobe ina fito da kaya. Fito da su nake, kawai yana hango ni ta irin net ɗin nan na ƙofa, kawai sai ya shigo. Yau nake so in kin cika cikakkiyar mara kunya ki kwashe kayan ne ki duka, dama bana son ganin ki.
Yace
Baki san dole ba ce take zaune a gaban su. Baki san dole ce nake zaune da ke ba za auren kaddara.
Kai.
Wannan cikin shine kaddara da ta haɗa mu. Wallahi dan babata tana son ki ne da tana na daɗe da manta shafin ki. Ai mu nan wallahi mun ci dubu sai ceto.
Yace
Ina ta kirarin sa lange-lange mai ramake ta idan yayi wa kansa.
Da kansa?
Wallahi da kansa yake wa kansa da sharri. Sai ni kuma zuta ta kuma ɗiba ta, sai na watsa kayan nace na ma fasa tafiya, wallahi ba zan je ko ina ba. Karaman mara kunya ki tafi mana ki ga a yau da kika tafi sati sai dai ki ga wata ce a ɗakin ki. Mu da kuɗin wala ba wata kadara za mu ɗaga mu siya ba, da cash ɗin a ƙasa auren kawai za mu yi.
Yace Kuma akwai ɗin haka.
In biyar ake zan yi. Da kwai. Shikenan yarinyar nan kawai na fita, sai na ɗauki wayata na tafi waje, na je na kira ƙanina da yake ban shawara, nake cewa kaji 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 bakin ciki ya ishe ni a gidan nan, ni ba zan iya ba. Yaron nan ice ki yi haƙuri, me ya faru? Na warware mai cewar gashi gashi, ice da ni na yi haƙuri in koma gidan in musu girki. Wai da koma ta aniya in musu girkin nan su ci. Kawai ina shiga sai na je na same su sun zauna a kujera ɗaya, ta ɗibi ruwa za ta bashi a baki.
Ah?
A gabana, a ɗaki na, a kujera ta. Ina shigowa sai na ce kai salamu alaikum, ba su an samu ba, ana shagalin soyayya. Sai ban magana ba, duk da ɓacin raina sai na danne na shiga ciki. Kawai abin da ya tunzo wani sai ce tai wallahi baby na, ni na matsa a auren nan namu, na zo na kula da kai, ka ce wannan rashin lafiya tun da kake ba wanda ya kula da kai bare a baka abinci, ka ce kwana biyu ko abinci ba a baka ba wanka. Na ce sai ni kuma kowannen kalmar da ta faɗa sai na ɗaga labule sai na tsaya sai nake ce mata Hajiya amarya, ai yau tunda Allah ya kawo ki ba za ki bar gurin nan ba sai kin dafa mai abinci ya ci ya ƙoshi, kin kai mai ruwa bayi wanka.
Sannan zaki bar gidan nan, saboda bai samu kulawa ba yau, kuma tunda kin zo mai kulawa ai dole ki bashi kulawa.
Eh, ga rashin lafiya.
Kalmar nan da na faɗa ba daɗi ba ragawa wallahi.
Kuma gashi ba ki tona asirin ba rashin lafiyar ta ƙarya ba.
Ban tona ba, an ta sama wallahi ba ƙari ba ragi, kawai ya yunƙura a gaban su.
To.
Ya ɓalla rigar jikinsa, i janyo ni.
Ƙaura.
Duka duka idin Ga ciki na lokacin watan shi 8.
Gaban nasu?
Ya hau kan ciki na ina duka, plate ɗin nan ya faɗi ya fashe, suka mimmike tsaye.
Inna lillahi. Kan cikin? Su ba ba?
Plate ɗin nan na faɗi kai suna soke ni, wallahi sai suka zabura da gudu. Dama haka kake a gidan naka?
Ta.
Wallahi ba zan iya ba, suka dinga gudu. Wannan baƙin cikin gudun da suka yi suka basa ba su gama maganganu ba. Ya ƙara tunzura sa ifa ta gida. Ina ku dawo, ku dawo, ku dawo, suka isa imai da gida yarfe. Kin san gora ta ƙaurayen?
Gora eh.
Wallahi ranar ita ya ɗauko i dinga duka na.
Gora?
Wannan hannun nawa kin gansa, wannan jiji da kika gani, wallahi targaɗe bi iji min a hannun nan.
Subhanallah.
Haka i dinga duka na, ina miƙe min a ciki, dandanan ciki na sai jini ya fara zuba a jiki na.
La haula wala quwwata.
I dinga ja na ƙirrrr, ina daga kwance i kai ni soran gida i da ni ɗaki, haka i dinga wana ni ina ja na.
A'a.
Sannan sai ya buɗe ƙofa, yana buɗewa na tashi da gudu. Akwai kuɗin sa ban san adadi ba a ɗaki, na ji sai Allah ya kai hannuna na zari 4,000. Na sa hijabi na, duk jiki na jini. Nan jini yana fita ta ƙasa na, nan jiki jini. Hannu ga rauni. Na fita da gudu na samu mai mashin. Ban je gidanmu ba, ban tsaya a ko ina ba. Na tafi nima in je a ƙwato min 'yanci. Ina tahowa an kai ni daidai inda zan je a ƙwato min 'yanci, sai rana ashe baya aiki, ranar Lahadi ne. Daga gurin na yanke jiki na faɗi, jini na ya hau. Ban san kowa ba, kowa bai san ni a gurin ba. Wata mata Allah ya kawo ta gurin nan za ta wuce, yare ce, ta tsince ni. Suka ɗauke ni daga gurin nan ta kai ni gidanta. Aka je ana jinya na, ana jinya na, na ji sauƙi da yamma kenan. Ina farkowa ta ce da ni a ina nake, na ce mata ba a garin nan nake ba, daga wani gari nake. Ta ce da ni ya haƙuri baiwa Allah, me yake faruwa? Sai ga kiran wayarsa. Kin ɗaga, kin ɗaukan mun waya ko kuɗi ko? Na ce na ɗaukan maka kuɗi nawa? Na ce 4,000. To sai kin biya ni kuma na sake ki.
Ta.
Na koma ai bayan sakin.
To, masu sauraro, lokaci ya cin mana, a tara a shiri na gaba.